Karatu na 47, Magajin Wilberforce Sabon Salo. A farkon lokacin da Ahmad ya kai shekaru 10,000, duniyarsa ta ƙara ƙarfi sosai. Faɗin ƙasar wadda yake iya sarrafa, yake iya yawo a kai ya ajiye kaya, shi ma ya ƙaru da faɗin kusan rabin kilomita. Za ka iya cewa a yanzu za a iya tseren doki a cikin wannan duniya kafin dai a je daidai kewayen inda ba za a iya takawa ba. Daɗin daɗawa, ƙarfin da duniya take da shi shi ma ya ƙaru. A halin yanzu kowace fasaha Ahmad ya amfani da ita, duniya za ta ƙara wa wannan ƙarfin fasaha girma har da kaso 10% na ainihin girman fasaha. Idan a da fasahar za ta bayar da ƙarfi na izza shekara 100, a yanzu fasaha za ta samu ƙarin kaso 10 ta ba da ƙarfi na izza shekara 110. Amma ba ma wannan ba ne babban abin da ya ƙara sa wa Ahmad farin ciki, shine a lokacin kariyar da duniyar take masa shi ma ya ƙaru. Ya kai kusan da kaso 9%, wato duk wani hari da za a kawo masa, duniyar za ta shanye kaso 9 na cikin harin, shi kuma kawai zai karɓi kaso 91 ne. Tafe-tafe idan duniyar ta ci gaba da ƙara ƙarfi a haka, akwai matuƙar yiwuwar za a kai wani jalli wanda da harin da aka kawo masa ko kaɗan ma ba zai same shi ba, duniyar ce za ta shanye shi. Saboda haka yana farin cikin zuwan wannan rana. A halin yanzu duk da yana ta zuƙar wannan magani kuma izzarsa ta ƙi yin sama ta shiga matakin Sido Deba, to amma kuma duniyar tasa tana ƙara ƙarfi. A dama wannan ya san faɗin duniyarsa rabin kilomita kenan, tana da kilomita 500, to amma a halin yanzu kilomitar ta fara ƙaruwa, tana ƙaruwa. Halin yanzu ta kai kilomita kusan 600, tana nema ta tafi kilomita 650, kuma daɗin daɗawa ƙarfin duniyar ya ƙaru. Kusan daga lokacin da ya kai izza shekara 10,000 zuwa yanzu, ya yi amfani da magani kusan 600 a kansa shi kaɗai. Duk da yake cewa ƙarfin izzarsa bai ƙaru ba, to amma kuma a halin yanzu kowace fasaha zai amfani da ita, duniya za ta ƙara wa fasaha ƙarfi da kaso 16%, wato dai kaso 6 ya ƙaru a kan kaso 10 na da. Sannan kuma kowane hari aka kawo masa, duniya za ta zuƙe kaso 15 na wannan hari, saɓanin a da da yake da kaso 6, kaso 9. Wannan kaɗai ya isa ya faranta masa rai ya kuma san cewa ba asarar maganinsa yake ba. A daidai wannan lokacin da ya taso yana tafiya yana jin ƙarfin duniyarsa a tattare da shi, nagirkinsa tana ƙara juyawa a cikin jikinsa. Daɗin daɗawa kuma fatarsa tana fitar da wani ƙarfi, duk da yake cewa hasken da fatar tasa ta yi a da ya tafi, amma a kallo na farko idan kai masa za ka san cewa akwai wani abu na musamman a tattare da shi. Ga shi dai akwai manyan deba a wajen waɗanda suka haura matakin izzarsa, to amma babu wanda za ka kalla ka ji firgici a cikinsu sama da Yarima Ahmad. Yana fitowa rundunar tasa suka ji wani ƙwarin gwiwa ya fara shiga cikin jikinsu. Ya ɗaga hannu ya ba da umarni a inda dukkanin rundunar waɗanda suke ɗauke da magani na ƙarin kuzari suka yi amfani da shi suka ƙara ƙarfin kuzarinsu. Nan da nan dukkanin wata gajiya da kasala wadda suka ɗiba a yayin da suka wuni suna jira ta fita daga jikinsu. Ita ma A'i umarni ta bayar, nan da nan mutanenta suka fara buɗe gora suna kwankwaɗar ruwa. A take za ka ga mutum wanda a da ba ma ya iya miƙewa sosai, a yanzu ya miƙe daram dam ya kuma riƙe makaminsa yana nuna abokan gaba. Rundunar suka fara dukan ƙirji alamun cewa tabbas a shirye suke. Ahmad ya ɗaga masa hannu alamun su dakata, yana so su shammaci abokan gabansu, saboda haka kada ma abokan gabansu su yi tunanin sun farfaɗo. Daga can nesa rundunar abokan gaba tana ƙarasowa, tana ƙara matsowa a bisa jagorancin deba har mutum guda 5, banda kuma sammai da jemai da ƙasai ba adadi da suke ta tunkarowa ta saƙo da loko na kewaye da dama na wannan gari.
Babban matsalar garin shi ne babu wani tsauni ko kuma wani gida da yake kare shi, a filin Allah yake kuma ta kowane ɓangare za a iya kawo masa hari. Da ma da a ce akwai wani tsauni da Ahmad zai iya tura mutanensa su ɓuya a bayan tsaunin kafin kuma abokan gaba su hawo su cin musu. Amma garin a filin Allah Ta'ala yake, saɓanin irin wancan gari na Fida wanda yake can saman tsauni, wanda kafin ma ka hau tsaunin ka kai musu hari za ka sha wahalar gaske. Tafi-tafi Ahmad yana ji a jikinsa akwai yiwuwar ya canza gari ya koma wani garin, duk da yake cewa kuma hakan zai zama masa matsala domin 'yan majalisar Wilberforce ba za su yarda da wannan ba. Akwai yiwuwar ma a kai munafuncinsa wajen sarki a ce ga abin da ya aikata. Amma dai ko ba daɗe ko ba jima Ahmad yana ji a jikinsa cewa akwai yiwuwar ya canza fasalin wannan gari da kuma kewayensa. Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa a yi haƙa a ɗaga garin sama ya zamanto cewa duk ma wanda zai kawo hari sai dai ya hango garin daga nesa. Dukkanin wannan tunane-tunane Ahmad ya ture su daga cikin ransa ya kuma tara hankalinsa akan wannan runduna da suke towa. Za ka iya cewa rundunar da suke towa suna da ƙarfi sannan kuma suna da karsashi na yaƙi, domin kuwa har yanzu ba su yi cikakken awa ɗaya ba da fitowa daga sansaninsu. Sun riga sun gama lissafin cewa kafin su ƙaraso gabaki ɗaya ƙarfin gwiwa da karsashin rundunar da za su tarar ya riga ya gama yin ƙasa. Da sun je kawai kawar da su za su yi. Suna ƙarasowa a hankali a hankali, hango fitilun da suke tasowa daga saman katangun garin suka tabbatar cewa ana jiransu. To amma dama haka suka yi tsammani. Suka ci gaba da tafiya sai da suka ƙaraso kimanin kusan mita 200 tsakaninsu da katangar. Tukun sannan suka tsaya, suka ɗaga masun da suke hannunsu suka fara doka su da ƙasa, suna ihu irin ƙaraji irin na yaƙi. Daga saman katangar su kuma gabaki ɗaya Ahmad ya riga ya ba da umarni, kowa ya yi luƙui kamar dukkaninsu gajiya ce take cin su, kamar ma ba za su iya motsawa ba. Sai dai kuma ƙarfi ne da kuzari yake ta juyawa a cikin jininsu. Jira kawai suke yi wannan mutanen su taso su kuma su ce masu cas. Sai da suka ɗauki kimanin minti 5 suna buga makaman da suke hannunsu a ƙasa, wasu kuma suna dukan ƙirjinsu a wani salo na firgita gabaki ɗaya ma mutanen da suke cikin garin na Tiriba. Dukkanin wannan dabaru ne na yaƙi wanda Ahmad ya karanta tun yana yaro a cikin littattafai. Masana yaƙi sun riga sun tabbatar da cewa komai ƙarfin abokin gabanka, idan dai har za ka firgita shi ka kashe masa gwiwa kafin a fara yaƙin, to tabbas ka riga ka yi nasara a kansa. Ire-iren wannan dabaru, dabaru ne wanda kusan kowa a cikin rundunar King's Legion ya riga ya gama haddace su. Ganin yadda suke amfani da dabarun, sai abu biyu suka faɗo cikin ran Ahmad. Ko dai kai tsaye King's Legion ne suke juya wannan runduna suke kula da ita, ko kuma dai suna bayan fage suna bayar da umarni. Duk da yake cewa zai iya yiwuwa sarakunan ne da suke kewaye da shi suke yin shirin, domin dai su ma sarakuna ba wai ƙananun garuruwa ba ne, suna da tsarin yaƙi irin nasu da dabaru da kuma sauran al'amura dai na makarantun izza. Amma Ahmad yana ji a jikinsa zai yi wuya waɗannan garuruwa dukkaninsu guda 10 ya zamanto cewa sun haɗa kai sun kawo masa hari ba tare da wani a gefe yana zuga su ba. Abu ne mai sauƙi ya gane waye wannan wanin. Kuma dai me Ahmad a yau ya riga ya shirya, kuma tabbas baya niyyar ya bar kowane ɗaya daga cikin waɗannan sarakuna ya koma gida da ransa. Waɗannan garuruwa nasu za su zama nasu a ƙarshen wannan yaƙin daga lokacin da ya nasara. Bayan minti 5 suna buga makaman a ƙasa, sai suka yi ƙaraji, suka jejjeri sahu-sahu a yayin da kusan sahu 5 wanda yake ɗauke da mutane aƙalla 2,000 suka fito gaba. Deba mutum biyu suka jagorance su. Wani abu da Ahmad ya fuskanta kai tsaye shi ne bayan wannan deba guda biyu akwai wasu deban a cikin waɗannan runduna wanda suka saje da su.
Bai san me yasa suka yi hakan ba, to amma dai akwai matuƙar yiwuwar suna so su yaudari idanunsa ne. Ahmad duk bai damu da wannan dabaru ba, ya jira suka ci gaba da ƙarasowa mita 190, mita 180, mita 150, har sai da suka zo kimanin mita 100. Duk da haka ba su tsaya ba, a yayin da su kuma mutum 8,000 ɗin suka ci gaba da barbazuwa a ƙoƙarinsu na su kewaye gaban garin. Su kuwa wannan mutum 2,000 ci gaba da gudu suka yi. Wasu ma daga cikinsu suna ƙoƙarin buɗe jakar tsafinsu su ɗauko tsani wanda za su saka a kan katangar daga zarar sun ƙaraso. Sai dai kuma ko kaɗan Ahmad baya niyyar ya ba su dama da za su ƙaraso jikin wannan katanga tasa. Sai da ya jira sun kai kimanin mita 50 kafin su ƙaraso, sannan ya ɗaga hannu ya ba da umarni. Yanzu kowa ya fito da abinsa ya jefa. Yana rufe baki kusan dukkanin mutane 5,000 ɗin da suke kan saman katangar suka zaro makamai. Wasu wata ‘yar ƙaramar ƙawanya ce da aka gina da wani irin sinadari haka mai kama da ƙarfe. Suka fara harbawa suna jefa shi, kai ka ce dutse ne ma. Wasu kuma kibbau suka zare suka fara harba waɗannan mutane. Kusan za ka iya cewa mutane 2,000 da suka tunkaro su tuni sun rigaya sun yi tsammanin hakan za ta faru. Saboda dai cikin ƙanƙanin lokaci mutane 100 da suke gabansu suka ɗaga hannu, kowanne a cikinsu ya samar da izza a take, wani irin bango haka na izza ya bayyana a gabansu. Bangon ya faɗaɗa ya kuma yi can sama ya rufe gabaki ɗaya rundunar ta yadda ba babu wani abu da zai iya shigowa. A lokaci guda kuma su ma mutanen da suke ciki, saboda shirin ko ta kwana ko ta kibiyar za ta iya wucewa, suka ɗaga salsalin da yake hannunsu na kwari suna ƙoƙarin tare ko ma wace kibiya ce za ta shigo. Sai dai kuma hakan bai faru ba, dukkanin kusan kibiyoyi sama da 100 da suka zo suka daki wannan bango na izza narkewa suke yi su ɓace, sai dai kawai kaga hayaƙi yana tashi. To amma inda gizon yake saƙa shine wancan ɗan abu mai kama da dutse. Na farko da ya zo ya dira a kan wannan bango na izza, yana dira ya bindiga yana nakiya. Tsananin ƙara da ƙura suka tashi suka turnuƙe suka tokare sararin samaniya. Duk da yake cewa bangon ya samu dama ya tare nakiya, amma kuma ƙarfin nakiyar sai da ya tura mutane 100 baya. Suna tunanin abin shi kenan, to amma a lokacin wasu jerin ire-iren waɗannan duwatsu kimanin guda 50 suka dira a kan wannan bango. Ko kaɗan bangon bai iya riƙe wannan nakiya ba, nakiya ɗai-ɗai guda 50 a jere ta tarwatsa bangon. Ragowar ƙarfin nakiyar da wuta da ƙura da duwatsu da suka taso daga kan ƙasa suka ƙarasa suka rididdiga jikin wannan mutane 100 da suka samar da wannan bango. Sai dai abin bai tsaya a haka ba, wasu duwatsun ne ire-iren waɗannan suka fara tasowa. Kowane dutse zai taso za ka gan shi a sama lafiya ƙalau kamar ba zai cutar ba. To amma kuma a lokacin da zai dira a cikin wannan runduna, sai dai kawai ka ga nakiya ta tashi, nakiya mai ƙarfi, hatta ƙasar wajen sai ta yi rami. Dukkanin mutanen da suke kewayen wajen sai dai kawai ka ga sun rididdige sun faɗi sun mutu. Abin mamaki, ko da ka yi ƙoƙari ka kare kanka daga izza, to ƙarfin wannan nakiyar sai ya shiga ta cikin bangon izza ya cutar da kai. Na gefenka kuwa gabaki ɗaya ragowar ƙarfinsa ya rididdige su. Ba jimawa wannan mutum 2,000 suka fuskanci sun fa faɗa tarko. Ko kaɗan wancan yanayi na alamun rashin ƙwari da karsashi da rundunar da suke kan katangar suka yi a baya shiri ne kawai. Ko kaɗan ba haka gaskiya al'amarin yake ba. A halin yanzu sun fuskanci kowa a cikinsu ya miƙe da kuzari da ƙarfi, suna kuma aiko musu da hare-hare. A yayin da bangon izzar ya tafi, kibbau su ma fara sauka suka yi suna dira a kan wannan runduna, domin Ahmad ya riga ya san suna da ƙayyadaddun waɗannan bama-bamai da za su yi amfani da su. Saboda haka dai Suna buƙatar su tattala su, tunda yake ya san wannan mutum 2,000 da suka taho kaso ne guda ɗaya cikin biyar na mutum 10,000 da suke baya. Kuma banda mutum 10,000 ma, labarin da ya zo masa akwai wasu mutanen sama da runduna ta mutum 40,000 a baya, da kuma ma ginshiƙin deban da suke tare da su, dukkaninsu suna baya. Waɗannan kawai an turo su ne don su ɗan gwada yanayin ƙarfin runduna. Sharrin yana can baya yana jiran su. Wannan mutum 2,000 suka juya baya da gudu, sai dai kuma suna juyawa ma kibbau ne suke sauka a kansu da waɗannan duwatsu na bama-bamai. Kafin su koma wajen wancan mutum 8,000, gabaki ɗaya adadin mutanen da ya rage bai fi mutum 400 ba, mutum 1,600 sun rigaya sun faɗi. Wasu suna ta shure-shure ba su mutu ba, wasu kuma tuni sun rididdige. Ahmad ya sa aka ci gaba da yi wa ragowar mutanen da suke shure-shuren ruwan kibbau har sai da aka ƙarar da su. Mutanen da suka tsaya mutum 8,000 daga can baya suka fara gurnani suna kururuwa cikin ɓacin rai, sun ga irin kisan da aka yi wa ‘'yan uwansu. Kuma tabbas sun san cewa da su ɗin ne ma suka shigo da haka abin zai kasance. Sai dai kuma Ahmad ya riga ya san wannan zamani ne da mutane suka ƙware matuƙa a fannin yaƙi. Saboda haka dai dama babu yadda za a yi dukkaninsu kawai su shigo su kawo kansu ba tare da sun lissafa yanayin yadda abin yake ba. Wataƙila Ahmad zai iya jira kar ya yi amfani da wannan nakiya har sai lokacin da dukkanin rundunar suka shigo. To amma Ahmad ya riga ya san cewa babu yadda za a yi rundunar su taɓa shigowa gabaki ɗayansu. Za su jira ne har sai lokacin da wannan runduna ta mutum 2,000 ta cimma raunata rundunar da take kan katangar garin tukun, sannan ne za su shigo. Wannan shi ne tsarin yaƙi na rundunar King's Legion. Saboda haka ba shi da wani zaɓi banda dai ya kawar da wannan runduna ta hanyar amfani da wannan bama-bamai. Daga can nesa aka ci gaba da kallon kallo. Rundunar mutum 10,000 yanzu ta dawo ta rundunar mutum 8,000, daɗin daɗawa kuma ko kaɗan babu ƙwarin gwiwa a tattare da su. Ko da a ce su shugabannin tafiya har yanzu gurnani suke yi suna ganin cewa akwai nasara, amma sun fi kowa sanin cewa a wannan rana tabbas nasara tana garin Tiriba, tana kuma tare da Sarki Ahmad. Domin yanzu ko da sun koma, sojojinsu ba su da karsashi na yaƙi, abu ne mai sauƙi a raunata su a ci ƙarfinsu. Sai dai kuma maimakon su koma can baya inda suka fito, a wajen suka kafa sansani. Yana ganin sun kafa sansanin, Ahmad ya ƙara ji a ransa cewa tabbas akwai sa hannu na kai tsaye na rundunar King's Legion. Domin a bisa dokar King's Legion shi ne idan ka fito yaƙi ba za ka koma ba sai ka yi nasara. Ko dai ka koma bayan ka yi nasara ko kuma a maida gawarka. Hakan yake nuna wannan mutum 10,000 an riga an ba su umarni cewa ba za su koma ba. Wato dai dole suna buƙatar su tafi da wata nasara. Shi ya sa maimakon su koma can suka yi rahoto, sai kawai suka kafa sansani. Ahmad ya riga ya san cewa dole za su tashi mutum ɗaya domin ya je ya ba da labarin wannan bama-bamai da suke amfani da su. Kuma ƙungiyar King's Legion dole tana da labari a kan irin wannan bama-bamai. Saboda haka akwai matuƙar yiwuwar nan gaba ba lallai irin wannan harin ya masa irin aikin da yake so ba. Kuma dai me Ahmad a shirye yake, yana ji a jikinsa cewa koma ta ina za su ɓullo ba fa za su samu nasara a kansa ba a wannan rana, ko a shi ne ko kuma a su. Ganin rundunar jikinsu ya yi sanyi sun koma da baya sun kafa tenti, sai kawai rundunar da suke kan katangar garin suka fara shewa da ihu, nasara ta samu. Shi kuwa Ahmad komawa ya yi cikin ɗakin da yake saman katangar ya zauna, a yayin da dukkanin manya-manya daga cikin tawagar tasa suka zo suka zauna. Bai ja lokaci suna tattaunawa ba, ya ba su umarni kowa a cikinsu ya je ya yi amfani da maganin nan na izza da ya ba shi. Dukkaninsu mutane ne manya makusanta a tattare da shi. Kwamanda Sileni ne da sauran deba da suke cikin rundunarsa.
Sun riga sun san cewa mutuwarsa ita ce mutuwarsu. Babu yadda za a yi ya mutu su su rayu. Saboda haka Ahmad yana ganin lokaci ya yi inda zai daina ɓoye-ɓoye ya kuma fara fitar da wannan magani domin dai ragowa ma daga cikin rundunarsa su amfana. Ya fi kowa sanin cewa a cikin dabarun yaƙi, ƙarfinka kai kaɗai a matsayinka na shugaban runduna ba zai taɓa zama ƙarfin rundunar ba gabaki ɗaya. Akwai abin da ba za ka taɓa iya yi ba kai kaɗai. Dole kana buƙatar ragowar su ma ma'abota izza da suke tare da kai su zama manya-manyan jarumai. Saboda haka Ahmad ya yanke shawara zai ba su wannan magani, kuma ba ma ya buƙatar ya masu kashedi domin sun san cewa wannan magani magana ce wadda bai ma kamata a fitar da ita waje ba. Domin idan labarin maganin ya fita, ba Ahmad kaɗai ba, dukkaninsu za su iya rasa ransu a kan wannan magani kaɗai, domin rundunar King's Legion za su tabbatar da cewa duk ma inda maganin ya fito sun je sun toshe ƙofar, sun kuma kawar da mutanen da suke amfani da maganin. Kwamanda Zulani ya fito daga cikin ɗakin, fuskarsa cike da tunani, girarsa a haɗe, yana tunanin a ina shugabansa ya samo wannan magani, wai shin ma maganin yana aiki? Tun da yake a tsawon rayuwarsa shekaru ɗaruruwa bai taɓa cin kaciɓis da irin wani abu wanda za a ce wai ka haɗiye shi izzarka ta ƙaru cikin sauri ba irin wannan. Shin wani magani ne aka samar a fadar babban sarki Arion da bai sani ba, ko kuma dai King's Legion ne suka ba da wannan magani? To amma ba yadda King's Legion su taimaka musu. Saboda haka da ya fi tunanin daga fadar shugaban nasa ya fito da wannan magani. Amma me yasa tuntuni bai ba shi maganin ba? Mu haɗu a karatu na gaba.